Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da haɗuwa cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda yake tafe da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi. Sunana Adam Suleiman Muhammad, a wannan lokaci da za mu kasance tare da abokin aiki
Ibrahim Ishaq Dan Uwarano.
Sai a biyo mu cikin shirin domin jin yadda za ta kasance. To dan uwa, barka da juma'a.
Adamu, da fatan mun yi juma'a lafiya.
Lafiya lau dan uwa, to ya siyasa take garawa ne?
To siyasa, ka san yanzu abin da ya fi ɗaukar hankali ai zaɓen gwamna da za a gudanar a jihar Anambra.
Ka san zaɓe ne da tsawon lokaci aka yi ta kai ruwa rana, musamman dangane da irin tashe-tashen hankulan da ake ganin jihohin wannan yanki suna ta fama da shi, wanda ita kanta jihar ta Anambra ita ma tana ɗaya daga cikin guraren da ake gani waɗancan tsageru na IPOB suna ta tada zaune tsaye.
IPOB da MASSOB dama su ne waɗanda suka fi tada ƙayar baya a yankin wajen nuna wa mahukunta yatsa kan abubuwan da suke ganin cewar shine daidai.
Ka san daga cikin jan kunnen da musamman ita IPOB ta yi, ta ce kada wanda ya fito ranar da za a gudanar da wancan zaɓe wanda ake gani wannan zai kawo matsalar da watakila mutanen su ji tsoro na gurin su zaɓen.
su ki fitowa, tunda ai dama sun saba in dai aka sa wannan doka su yi biyayya. To wannan yasa kaga gwamnati tun a baya ma ta ɗauki mataki ƙarƙashin hukumar 'yan sanda ta ƙasa, suka yi maganar cewar sun shirya kuma za su ba wa hukumar zaɓe kariya da kuma al'umma ta fuskar kare rayuwa da dukiyoyinsu. Shine ma yasa rahotanni suka bayyana ai na yadda aka ɗebi jami'an tsaro masu ɗimbin yawa, musamman ɓangaren 'yan sanda, aka jibge a wannan jiha.
Kasan ana bayyana cewa kimanin 'yan sanda kaɗai, jami'an 'yan sanda mutum 36,000 ne waɗanda za su halarci waccan jiha ta Anambra domin sanya ido gurin ganin an gabatar da zaɓe lami lafiya na gwamna a jihar.
Ba iya su kaɗai ba, kasan banda sauran ɓangarori na ɗamara irin su DSS, immigration, custom, duk wasu masu ɗamara, kasan su ma suna da ruwa da tsaki fa da za su je wannan jiha.
To ka san ɗan uwa, wannan abubuwa da yake faruwa musamman akan zaɓen na jihar ta Anambra, tuni jam'iyyar PDP mai bar mai hamayya take cewa duk waɗannan abubuwa da yake faruwa kawai a jam'iyyar APC ce take so ta fito da wata hanya ko ta halin ƙaƙa sai ta mulki jihar.
Kamar yadda sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ta PDP a jihar Kano, Bashir Sanata, ke ƙarin haske.
Jama'a sun nuna PDP za su zaɓa, sun ɗebi jami'an tsaro sun kai sun dankare a garin sama da mutum 30,000, kusan 40,000 da wani abu ma, wanda inda a ce akwai wa'annan jami'an tsaron a Najeriya, me zai hana ba za a kai su Zamfara ko a kai su Katsina ko ɓangarorin da suke a arewacin Najeriya ake fama da matsalar tsaro, wanda in aka kai su na san wata guda suka yi sansani a wannan garin za a yi maganin matsalar tsaro a shiyar arewa.
Amma kana gani a jihar Anambra fa kungiyoyi irin su IPOB ɗin nan suke nuna yatsa cewar ba za ma a gudanar da zaɓen lami lafiya ba. Baka jin gwamnati dole ya kamata ta yi shirin kare lafiya da dukiyoyin jama'a?
To ai wannan wayan a ci ne, wai an kori kare daga gindin dinya. Kuma ka san duk mutumin da maciji ya sara, to in ya ga bakin tsimma sai ya sha jinin jikinsa, domin mu 'yan Kano an sha mun warke. Irin haka aka yi mana, aka zo aka yi amfani da wasu mutane aka ƙwace mana zaɓen mu a kakar zaɓe da ta wuce ta 2019. To shi yasa duk inda muka ga irin wannan abin za mu yi tunanin abin da ya faru a Kano shi zaya a Anambra. Kuma ta tabbata cewar jam'iyyar APC ba su da mabiya, ba su da magoya baya. Filhasali talakan da suke ci da buguzun ya dawo daga rakiyar su, wanda talakan Najeriya baya ƙaunar ya ji an mai zancen jam'iyyar APC. To irin wannan dalilin shi yasa duk inda suka ga za a yi zaɓe sai sun je sun yi taron dangi, sun je sun murƙushe dimokuraɗiyya, sun canza abin da al'umma suka zaɓa ta ƙarfin tuwo.
To ai kamata in haka ne ku je ku gwada kwanji idan har an murɗe muku kwasan bakin magana.
Ai mu tuni muka shirya cin zaɓe a Anambra ɗin, ba wai iya kudu ba ko arewa, dukkanin jihohin Najeriya babu garin da za a saka akwati talaka ya fito yana shauƙi, yana zumuɗi, yana farin ciki ya dangwala jam'iyyar APC. Ba zai yiwu ba. Mutane sun dawo daga rakiyar APC kuma sun sha mu mun warke. Mutanen Kano da Najeriya ba a APC kuma ba za a ƙara zaɓar APC ba.
Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP Bashir Sanata a nan jihar Kano.
To ka san akwai 'yan gwagwarmaya, Adamu, da suke sanya ido kan al'amuran da suke kai komo. Wadda irin su Isha Gandun Albasa ke ganin cewa duk fa wannan rigingimu da kace na ce ma da ake yi da motsin da gwamnati take yi wajen Ɗiban waɗannan rundunar jami'an tsaro ta kai bayan wasu jihohi suna fama da matsalolin tsaro, duka dai alama ce ta cewar kawai talaka sai dai ya zo ya roƙi Allah ya kawo masa mafita domin yana cikin wani hali.
Baya ga bayanan da ya yi na cewa duka waɗannan jam'iyyun suna yin duka waɗannan abubuwan da suke gabatarwa suna yi ne domin cimma buƙatun kansu.
Ka kalli irin abubuwan da suke faruwa nan, ana magana za a yi zaɓe na Anambra State a gobe Asabar. Ka kalli yawan jami'an tsaron da aka kai musu, ba don komai ba don su kare ƙuri'a ko don su kare siyasa ko don su kare interest na siyasa na wasu waɗanda suke ganin cewa idan ba a yi haka ba ba za su cimma nasararsu ba. Waɗannan irin abubuwa ne ba a wannan jihar Anambra ba, har sai da ta kai ta kawo fa wasu za su fito su bada lokacin da kai ɗan Anambra za ka fito da kuma lokacin da ba za ka fito ba. Akwai IPOB tsagerin Anambra da suke fitowa ɓangaren Igbo. Wannan irin dokoki ne ba sa sa al'ummar su? Gwamnati mai yasa bata kai musu wannan jami'an tsaron ba dan ta tabbatar da doka da oda a wannan? Amma har sai da ta kai matsayin da sun canja lokacin zuwa ma makaranta, sun ce Monday ba lokacin zuwa makaranta ba ne, Asabar ta koma lokacin zuwa makaranta. Shugabanci me yayi a wannan wajen? Wannan ƙoƙari aka yi na a tabbatar da cewa ba su cimma burin da suke so ba. Amma sai yanzu lokacin zaɓe shine za a kai musu adadin waɗannan jami'an tsaron. Mutane nawa suka rasa rayukansu a cikin waɗanda idan suka saba lokacin fitowar dokar da su 'yan Anambra tsagerin suke sawa? Dukiyoyi nawa nawa ne aka kona musu? Kuma waɗannan jami'an tsaron da ka kai a wannan zaɓen na Anambra, inda a ce su ne waɗanda ka kawo yankin arewa maso gabas ko yankin arewacin Najeriya da muke fama da rashin tsaro, da tuni ka rage adadin kusan kashi 60 cikin 100 na abin da ke faruwa. Amma ba kai ba, saboda harka na siyasa na zaɓe, kana so ka cimma burinka shine za ka kai waɗannan adadin jami'an tsaron. Siyasa ta fi rayukan al'ummar da ka rantse da su, wanda constitution ya baka dama cewa dole sai ka kare rayukansu, amma ba su da yanci da iko da dama wanda za a kare rayukansu. Kuma wannan ba komai yake nuna mana ba sai irin yanda su 'yan siyasu ƙasar nan suke wasa da hankali da damar da talaka wanda yake zuwa yake zaɓar su yake yi. Ka kalli APC, ka kalli PDP, irin abubuwan da suke yi. Gabaki ɗaya abubuwan da ake yi zaka ga a tsari na shugabanci da tsarin gwara kan kawai al'umma ake yi, wanda ya kamata a ce a sami waɗanda suke sun cancanta, ya kamata a ce su za su ja ragamar tsarin da ake, amma tsari ne da ake yi kawai na raba kan talakawan Najeriya. Kullum talaka shine a cikin tsanani, shine a cikin rashin tsaro, shine a cikin rashin ilimi, amma kullum ana raba kawunanmu daga jam'iyyun nan duk gabaki ɗaya.
Comrade Isha Gandun Albasa kenan, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya da muke da su a Najeriya.
To dan uwa, fatan mu sai dai mu ce wannan zaɓe Allah ya ba mai rabo sa'a kuma a yi shi lafiya a gama lafiya.
To kuma ka san daɗin daɗawa maganganun duka suna zuwa ne a gabar da rikice-rikice cikin jam'iyyun nan namu suke ƙara ɗaukar sabon salo.
Gaskiya ne.
Daga ita APC har zuwa PDP.
PDP kowace zaka ganta tana fama da nata rigimar.
Ƙwarai da gaske.
Da yake cikinta.
Kuma rikicin idan mun sako nan jihar Kano a jam'iyyar APC muna iya cewa kamar shine yafi kamari.
Gaskiya ne, a musamman a yanzu tunda aka samu darewar shugabanci zuwa tsagi gida biyu da ɓangaren Abdullahi Abbas da kuma ɓangaren Alhaji Ahmadu Haruna Ɗanzago.
To Alhaji Ahmadu Haruna Zago yana ci gaba da karɓar waɗanda suke kai masa ziyara fa domin nuna mubayi'a ga wannan shugabanci nasa, Adamu.
A yau tawagar shura magoya bayan sanata na Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau na yankin ƙaramar hukumar Tarauni ƙarƙashin Usman Mujaddadi su ne suka kai wa shi Alhaji Ahmadu Haruna Ɗanzago ziyara.
Babu shakka jam'iyyar APC ta yi babban nasara samun ka a mazaunin shugaba, domin kuwa shi muka daɗe muna nema wanda Allah bai kawo ba sai yanzu. Jam'iyyar APC ta gama cika ta kuma gama samun nasara, domin lokacin ne da jama'a suke son jam'iyyar APC, domin sun gamsu da cewa tana hannun waɗanda ya kamata ta faɗa. Masu girma shugabanni, muna tabbatar muku da cewa yanzu jama'a suke mana mubaya'a, suke shigowa jam'iyya saboda sun gamsu da cewa mai girma ambasada Haruna Zago shine wanda ya kasance wanda ya lashe zaɓe, kuma sun gamsu za a taimaki al'umma, za a yi aikin da ya gamata. Saboda haka wannan lokaci muna maka murna, muna kuma fatan alkhairi. Wannan ziyara da muka zo muku, mun zo ne mu jaddada goyon baya da mubaya'a ga wannan shugabanci mai albarka, kuma mun tabbatar da cewa za a yi aikin da muka san ana yi tun dadewa, tun kafin mu san me siyasa. Za kuma a ci gaba da kiran al'umma su zo, domin yanzu jama'a sun gamsu za a yi aikin da jam'iyyar APC za ta zama babu wata jam'iyya sai ita a cikin Kano da sauran ƙananan hukumomi baki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi da fatan Allah ya mana jagora, Allah ya ƙara haɗa kan 'yan jam'iyyar mu, ya kuma shigo mana da waɗanda suke da ra'ayin wannan jam'iyya mai albarka.
To Usman Mujaddadi ɗin Adamu yana kammala jawabi, shi ma Alhaji Ahmad Haruna Zago da ke shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano ya magantu.
A madadin 'yan kwamitin zartarwa na APC, ina son yi wa waɗannan baƙi namu barka da zuwa da kuma yadda ku zo ku kawo mabaya'a da goyon baya. Muna ƙara tabbatar muku cewa jam'iyyar APC za mu ci gaba gida da saƙo don tabbatar da 'yan jam'iyya sun fahimci cewa jam'iyyar ta kowa da kowa ce. Zuwanku ya sa mu a matsayin mu na shugabanni mu ƙarfafa muku gwiwa idan aka koma karamar hukumar Tarauni da sauran ƙananan hukumar 44 jihar Kano da mazaɓu 484, kowa ya da jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin mu da aka zaɓa, wanda muka tsaya takara mu uku, inda muka yi consensus, turawan zaɓe suka tabbatar, aka yi zaɓen mu, aka faɗa a nan take, aka rubuta duk abin da ya kamata rubuta, aka yi uwar jam'iyya, kuma uwar jam'iyya ta karɓi sakamakon zaɓen mu. Muna yi ne idan mu a buɗe, muna yi da bin ka'idoji da bin doka. Wannan ce ma ta sa kuma a yau ku ga cewa ya kamata a ce kun zo kun kawo mu bayi ku da goyon bayan ku don samun nasarar wannan jam'iyya. Mu ne muku barka da zuwa.
Alhaji Ahmadu Haruna Ɗanzago, shugaban jam'iyyar APC a nan jihar Kano.
To kasan duka tsage ne na tawagar G7 ɗin nan. Kasan G7 su ne waɗanda suka ja tunga ake ta kace na ce tsakaninsa da gwamnati.
Wanda suka Tunda suka ce su suna kallon abubuwan da tsagin gwamnatin jihar Kano yake yi yana suna buƙatar a kawo gyara, wannan ce ta ba da dama suka kafa wancan tsagi nasu.
Akwai irin su gamayyar ƙungiyoyi, Adamu, in baka manta ba, suna ta ci gaba da karɓar bakunci na magoya bayan sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau ɗin akan wannan gwagwarmaya da yake na kwato 'yanci ga 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Kano.
Kamar yadda a yau magoya bayan Malam Ibrahim Shekarau ɗin da ke yankin ƙaramar hukumar Garko suka kai wa Kabiru BBC Dala, har ma kuma yake gabatar da wannan jawabin.
Ko yanzu a APC ina so ku sani, Sardauna ba rigima yake da kowa ba, cewa ya a zo a gyara, a bawa kowa hakkinsa. Yanzu ku daga Garko kuke, mutanen malam ne daga Garko, kuma kun faɗa ba a komai da ku. To akan irin ku fa ya ce a zo a yi gyara, a jawo kowa, a tafi da kowa, a yi jam'iyya tare. Kuma muna addu'a mai girma gwamna kan nutsu, domin zaɓe za a yi. Mun ga yadda muka yi zaɓe 2019 da jam'iyyar PDP, yanzu ma zaɓe za mu shiga. Idan muka rarrabu, wayannan wanda su duk gwamnati da su ake yi, ko yau gwamnatin mu ta faɗi aka kafa wata, sai sun koma cikinta. Malam Ibrahim Shekarau yana da mutanensa na ƙasa, 'yan dangwala, ba 'yan riga da stati ba, wanda ko yanzu za a yi zaɓe su za ka gani a gindin akwatu. Da yawa wayannan mutanen ma wasu zaɓen ma ba sa yi. Kuma an nemi muku albishir, muna nan muna shirya gagarumin taro wanda za mu je mu nuna Sardauna goyon bayanmu. Ƙananan hukumomi 44 cif za mu nuna Sardauna muna tare da shi. Girma gwamna, wannan rigimar wallahi babu mafita a cikinta, ƙarshen ta nadama ne.
To kalaman na Kabiru BBC Dala a ɓangare na shugabancin gamayyar kungiyoyi kenan suna zuwa ne, Adamu, a lokacin da 'yan siyasa ɗaiɗaiku su ma suke ci gaba da fayyace ra'ayinsu kan irin nagartar mutanen da suke cikin wannan ƙunshi na tawagar G7.
Wanda a yau muka ji Bashir Ɗandalama ya shigo yana yaba wa Sanata Barau Jibrin da samunsa a matsayin sanatan su, domin yana gabatar musu da ayyukan raya ƙasa.
Distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya ya yi amfani da damarsa na mai ilimi, mai shidimtawa addinin musulunci da kuma yadda addinin musulunci zai ci gaba da ɗaukaka. Kuma irin wannan abin da kake, Distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya, ka ci gaba da yi, Allah yana tare da kai. Kuma irin wannan hasadar da ake maka, insha Allahu muna ganin tasirinta, ba don komai ba saboda yadda kake taimakawa al'umma babu dare babu rana. Kuma a matsayinka na wanda kake taimakawa al'umma, musamman mu 'yan Kano ta Arewa yadda muke alfahari da kai babu dare babu rana, duk inda ka shiga ca ake Distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya. Mu kanmu masoya fa ake alfahari da mu, ba don ko ba saboda yadda muna tare da kai, mun san ya kamata.
Amma baka ji ana cewa da can duk ba a bujiro da irin waɗannan abubuwan, sai yanzu da ake gani nan gaba za a iya guso da al'umma buƙata?
Sanata Barau I Jibrin Maliya ai ya riga ya yi gaba. Ai abin da ya sa waɗannan su sadaka yallan da wannan tsohon kantoman suke masa hasada, so suke a ba su su riƙe su ba wanda suka ga dama, sannan su yi habzi da wanda suke so. Kiran da zan yi ga ƴan uwanmu ƴan siyasa, musamman ƴan midiya, ya kamata a riƙe aƙida, domin ko ba komai ba saboda aka irin ka yi rikodin ɗin mutum ka je ka kai wani saboda buƙatar ta siyasa, ka riga ka sani Allah yana kallon ka, kuma Allah ba zai barka ba.
Su waye masu?
Suna nan sun san kansu. Saboda haka magana ake yi ta aƙida, mu an riga an sani yaudara ba za ta zo ta jamu ba, mu kawai aƙida muke.
Bashir ɗan Dalama kenan daga yankin Kano ta Arewa ko Adamu. To ka san a yankin karamar hukumar birni Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shi ma duk yana cikin wannan tawaga.
Gaskiya ne, wanda shi ma da shi duk ake ta wancan fafutukar ba.
To shi ma yana karɓar nasa yaban daga matasa da ke tallata manufofin siyasar gidansa irin su Halar Man Sharaɗa.
Irin abubuwan da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa yake yi na ciyar da al'umma gaba a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wannan ya sa matasa muke ganin cewa za mu sanya shi a gaba domin ya zama shi ne wanda 2023 muke fatan su yi handin oba da mai girma gwamna. Ba don komai ba, saboda Sha'aban Ibrahim Sharaɗa matashi ne kuma ƙwaƙwalwarsa digital ne ba analog ba ne. Saboda haka mu yanzu mun ga illar shekaru a harkar mulki, kuma matasa irin yadda Sha'aban yake ƙoƙarin kawo musu ci gaba, dole ne a yi ƙoƙari a sa Sha'aban a gaba.
Amma baka ji ana cewa a gama da ƙaramar hukuma ma da ake wakilcinta ita kaɗai maimakon a ce za a tunkari gaba?
Alhaji Sha'aban ya mai da municipal sabuwa. Yanzu kalli irin taransifomomi da abubuwa da ake zubawa a ƙaramar hukumar birni yadda ka san gyaɗa. Saboda haka kana buƙatar Sha'aban ya shigo cikin babbar da'ira domin ya taimaki mutane. Ta fuskar shekaru yana da ƙarancin shekaru, amma yana da yalwar tunani. Kuma mu muna son mutumin da yake da expanding ɗin tunani, ba wanda tunaninsa kamar ƙwan beni ba. Saboda haka Sha'aban zai taimaki tsarin nan kuma zai ciyar da al'umma gaba.
Shi wancan zaure na majalisar wakilai nan an riga an fi ƙarfinsa kenan.
Matasa suna ta fatan cewa Sha'aban ya fito domin Sha'aban tunaninsa kwakwalwarsa tana ja, zai iya kawo matasa ci gaba a ɗan ƙanƙanin lokaci.
Halirman Sharaɗa daga gidan siyasar Sha'aban Ibrahim.
To akwai 'yan siyasa waɗanda ba zaɓaɓɓu ba, Adamu, da su ma suna tallafawa jama'a irin su Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Kasan ya yi shura musamman ta ɓangaren wakilansa irin su Ɗahir Ahmad Mai Wuddadu wanda suke wakiltarsa gurare daban-daban domin taimakawa jama'a.
To a wannan karan ma mun jiyo shi Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadu ɗin a wurin maulidin makarantar Ahbabu Littafizul Qur'an da ke unguwar Rijiyar Zaki.
Wanda ya wakilci AA Zauren hamma kuma yake miƙa tallafin da ya bashi domin a ga an ci gaba da bunƙasa harkokin addinin Musulunci.
A madadin jagoranmu His Excellency Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, zan gabatar da saƙon Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ga wannan makaranta ₦200,000 na kadan ba ajalan ba, wanda za mu bayar a yanzu a wannan guri da albarka insha Allah. Ina godiya ga dukkanin wannan tarba da aka yi mana, mun ga soyayya a wannan guri. Ko miliyan 1000 ka bayar a janibin Allah da janibin Alƙur'ani. Ya Alƙur'ani saboda irin kasaitarsa da matsayinsa ma, don haka idan ka bayar da gudunmawa don ka kara mutunci da hidimar Alƙur'ani, wannan kanka kaiwa, ba waɗanda ka ba wa gudunmawa ba, a'a kanka ka taimaka. To da haka a madadin jagoran mu Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ina ba da wannan gudunmawa tasa ta ₦200,000 ba tare da an bi mu bashi ba, ba ajalan ba, za mu bayar a wannan guri a cikin wannan rana in Allah ya yarda. Haɗa mu da wanda zan ba.
Honorable Ɗahiru Ahmad Mai Huddadu, hadimi a gidan AA Zaura.
To ka san ɗan uwa, daga ɓangaren gwamnatin jihar Kano ma mun karɓi bakuncin SA Shehu Isa Direba.
Ya shigo yana godewa sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Usman Alhaji bisa wani gagarumin ƙoƙari da ya ce ya yi na kira ga gwamnatin tarayya kan ta ƙara kasan da ake baiwa jihar Kano ta fuskar kuɗaɗe.
Kamar yadda ake ba wa mutanen Niger Delta kaso 13, mu ma ya kira cewa a ba wa jihar Kano saboda bulbulowar baki da suke na sauran makotanmu na jihohin nan da suke da matsaloli na rikici, jihar Kano ta yi cikakkun. Kuma ina kira da wannan dama roƙi mai girma shugaban ƙasa cewa ƙuri'u 1,900,000 da mutanen Kano suke badawa, wannan kaɗai ya isa a kalle mu a yi mana wannan ƙarin, domin mutanen Kano na shugaban ƙasa ne, shugaban ƙasa na mutanen Kano.
Amma wani zai ce duk kasan da gwamnatin tarayya take ba jihar Kano kala-kala kun raina kenan.
Ai jihar Kano shakundum ce, kuma ba wata jiha da ta kai ta yawan mutane.
Kuma baka ji ana kuma ba inda ake karɓa kuɗin haraji da ganin rashin ganin kuɗin a zahiri irin
Magana fa ake yi ta gwamnatin tarayya ba Malam Adamu. Ai ko makawo in ya kalli jihar Kano ya san ta canja. Ni dai ina amfani da wannan dama in kira ga matasa cewa su fito su mara Usman Alhaji baya, su nuna goyon bayan Akan wannan kuduri da ya ba da, domin wanda i tunanin makoman matasa irin Usman Alhaji mai girma sakataren gwamnati, domin goban su ike so ta kyau.
Akan me za su mara masa?
Duk mai kalubalantar wannan bai san ma ina duniya ta fuskanta ba, dan al'ummar Kano ce za su amfani wannan tsari da mai girma Usman Alhaji ya bujuro da shi.
SA Shehu Isa Direba daga jam'iyyar APC mai mulkin jihar Kano.
Akwai irin su Awalu Bala Makwarari Adamu.
Wanda shi ma muka jiyo shi ya shigo yana godiya ga shugaban hukumar tsara birane ta jihar Kano.
Wato Ahmad Abdulwahab akan irin yadda yake taimakawa jama'a duk da cewar ba zaɓarsa aka yi ba.
Duk wanda yake son ya koyi yadda ake gina ɗan adam ya zo wajen MD na KNUPDA, Architect Suleiman Abdul Wahab. Shekaran jiya jiyan nan sai da ya bada ofa sama da guda 10 ya gina rayuwar matasa. To irin wayannan shugabannin ake nema. Yanda mai girma gwamna yake wa al'ummar jihar Kano aiki birni da ƙauye, karkara, salamu alaikum, loko kalkal, yanda aka yi gadodi, kuma mai girma gwamna ya kula da harkar lafiya da harkar ilimi. To MD na KNUPDA ba mai mamaki ba, domin kai baka ce za ka yi ba ma gashi kai ka zama mai faɗa da cikawa. Kuma muna fatan Ubangiji Allah ya kai lada mizani abinda MD na KNUPDA ya yi. Mun gode masa mu al'ummar jihar Kano, domin ya gina rayuwar matasa, ya ba da takardun ɗaukan aiki.
To baka ga kaman akwai wata manufa ta siyasa a ciki?
A'a, babu wannan. Shi ai ba zaɓaɓɓe ba ne. Hasali ma a matsayinsa na MD na KNUPDA, a lokacin da ya zo ma'aikatan nan an yi ittifakin cewa ba a taɓa samun MD na KNUPDA irinsa ba wajen yanda ike tsara biranen da tsayawa kan gaskiya da bawa mai hakki hakkinsa. To godiya ta musamman daga mai girma Professor Dr. Hafsa Abdullahi Umar Ganduje da jakadiyar Akoru Corona Dr. Amina Abdullahi Umar Ganduje da kuma hadimai a gidan MD na KNUPDA, musamman Sagiru Kutiki, yanda kuka tsaya kuke ba da gudunmawa da shawarwari, da Ibrahim Soja Kantin Kwari. To irin wayannan ake nema. Muna neman al'umma ku yi koyi da MD na KNUPDA.
Awalu Bala Makwarari daga siyasar ƙaramar hukumar Birni.
To irin kalamai da matasa su Shehu Isa Direba suke yi a siyasar jihar Kano matsayinsu na hadiman gwamnati, ka san akwai waɗanda su ma suke gefe suke bibiyar irin wannan motsi nasu.
Gaskiya ne, har da masu yi musu fatan alkhairi, wani lokacin ma a samu masu yaba musu.
Abdulaziz Ilu Dambazau ya sake leƙuwa a karo na gaba, Adamu.
Wanda yake cewa dole su yaba wa Shehu na yadda ya bankaɗo wata badakala da ake zargin jagoran Kwankwasiyar da yi.
Wato akan delegates ɗin da suka je wurin babban taron jam'iyyar PDP kenan da aka gudanar.
Wannan kwan da ya fasa mana la'in wari a jihar Kano, in ba shi ba duk jihar Kano wa kaji ya fito ya fasa wannan kwan? Ka duba abin da aka yi zaɓen nan da aka yi na National Convention na PDP. Bawan Allah nan, mutanen nan mutum 129 masu zaɓen nan aka ba su naira 100,000 100, amma bawan Allah nan ya ba su naira 70,000 70,000, ya aske 30,000 30,000, sannan aka ba da naira 40,000 40,000 a kama musu hotel ɗin da za su kwana, shi ma ya kama musu hotel ɗin 7,000. Kaga nawa ya aske kenan. Saboda haka mai girma Isa Direba, ba abin da za mu ce maka sai godiya. Ka fito mana iya gaskiya. Mutumin nan ashe ana ganin sa kamar mai amana ne, ashe ba amana ba magare.
Ta jam'iyyar PDP ta ce babu wancan zance, kawai shiftin gizo ne naku na 'yan jam'iyyar APC, ku ji da wutar da take kunnuwa a cikin gidan kuma.
A gwamnatance fa ya faɗa, ni ma kuma jami'in gwamnati ne, domin ni ma SSA ne. Saboda kai zuwa wannan zancen in babu gaskiya ne zaka ji ya fito.
Ku iya bayyana hujjar da kuka riƙa a matsayin gaskiya na cewar wancan abun ba wani ba zai kalla ba, kawai yarfa ne irin naku na 'yan siyasa.
To yanzu ma ka shirya mutum 129 nan zanga-zanga, ka zuba ido a gaba za ka ga zanga-zangan ma da jihar Kano.
Ta me zanga-zanga?
Zanga-zangan wannan kuɗin da aka aske mana.
Abdulaziz Ilu Dambazau daga jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Dala.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To ma sauraro, da Abdulaziz Ilu Dambazau ɗin muka kawo ƙarshen shirin na kowane gauta. A madadin dukkanin abokan aiki, musamman shi Adam Suleiman da muka gabatar da shirin tare, Salisu Baffayo, Khalid Shatima, Zulaihat Yusuf Aji, Abdullahi Lawal Alhatu da Ummu Suleiman, dukkanin mu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, Ibrahim Isaac dan uwarum nan ke fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.